Madalla, yanzu ga labaran kamar yadda suke. Ƙungiyar ECOWAS mai raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta sanar da ayyana dokar ta ɓaci a yankin yayin da ake samun ƙaruwar juyin mulki da kuma tashe-tashen hankula. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Sanarwar na zuwa ne bayan yunkurin juyin mulkin da aka gani a Jamhuriyar Benin a ƙarshen makon jiya da kuma ƙwace mulki da sojoji suka yi a Gini Bissau. Shugaban hukumar ECOWAS Umar Ture ne ya sanar da matakin a ranar Talata yayin babban taron majalisar tsaron ƙungiyar da aka gudanar a Abuja. Sanarwar ta ce an kira taron ne saboda ƙaruwar yunkurin juyin mulki da sojoji ke ci gaba da yi, musamman a ƙasashen yammacin Afirka. Ture ya ce waɗannan abubuwa sun nuna buƙatar gaggawa ta yin tunani, musamman game da makomar dimokuraɗiyya a ƙasashen nahiyar da kuma ƙarfafa sha'anin tsaro ga al'ummar wannan yanki. Baya ga sabbin matakan soja, ya ambaci wasu manyan matsaloli da suka yi wa yankin katutu, musamman batun rashin bin ƙa'idojin garan bawul a Gini da yi wa ɓangaren zaɓe karan tsaye da ƙaruwar tasirin 'yan ta'adda da ƙungiyoyin masu aikata laifuka, baya ga matsalar rashin haɗin kai a tsakanin al'ummomin nahiyar.
Gwamnatin Faransa ta tabbatar da bayar da bayanan sirri da tallafin kayan aiki domin taimakawa Benin wajen daƙile yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar a ranar Lahadi. A jawabin da fadar shugaban ƙasar ta fitar, ta ce ƙasar ta bayar da wannan gagarumar gudunmawa ne bayan samun bayanan sirri na cewa sojoji sun kammala shiri tsaf na kifar da gwamnati. Da sojojin sun samu nasara, wannan juyin mulkin zai zama cikon na 11 da aka yi a Afirka ta Yamma cikin shekaru 5. Abinda masu lura da al'amuran siyasa ke cewa wannan na nuna irin raunin da dimokuraɗiyya ke da shi a nahiyar. Tsohon shugaban Jamhuriyar Benin Thomas Boni Yayi ya fito fili karara inda ya yi tir da kuma Allah wadai da yunkurin kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasar. Boni Yayi ya ce a matsayinsa na wanda ya samu damar mulkin Benin tsawon shekaru 10, ba zai taɓa yarda ya yi amfani da ƙarfi don ƙwace mulki ba. Ga dai abin da yake cewa.
J'ai suivi avec tristesse et désolation.
A cikin yanayi na damuwa na bin diddigin abubuwan asha da suka faru a ƙasar mu tun lokacin da ake cikin yanayi na rudani ne na umarci jam'iyyar mu ta Democrat ta gaggauta fitar da sanarwar yin tir da duk wani yunkurin ƙwace mulki da ƙarfi. Kazalika na tura sako na musamman ga shugaba Patrice Talon da nuna goyon baya a gare shi da kuma iyalansa. Allah ya bani damar kasancewa shugaban wannan ƙasa tsawon shekaru 10 a cikin yanayi na kwanciyar hankali. Saboda haka babu tantama cewa ni mutum ne da ke riƙe da kuma mutunta tsarin demokaradiyya. Na yi imani da cewa jagorancin ƙasa abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba sai da yardar al'umma. Ma'ana dai sai da ƙuri'a ta hanyar shirya ingantaccen zaɓe da baiwa kowa damar bayyana ra'ayinsa, sannan a cikin tsaftataccen yanayi.
To an gaida Michael Kuduson da fassarar kalaman tsohon shugaban Jamhuriyar Benin Thomas Boni Yayi. Yanzu kuma sai Najeriya, inda Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da buƙatar da shugaba Bola Tinubu ya gabatar na tura sojojin Najeriya zuwa Jamhuriyar Benin biyo bayan neman taimakon da gwamnatin ƙasar ta yi. A cikin wasikar da ya aiki wa 'yan majalisa, Tinubu ya bayyana cewa hukumomin Benin sun nemi tallafi na musamman kuma na gaggawa daga ɓangaren sojojin sama biyo bayan yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon. Dokokin Najeriya dai sun tanadi cewa dole ne shugaban ƙasa ya buƙaci sahalewar 'yan majalisa kafin shiga yaƙi ko kuma aikewa da sojoji zuwa wata ƙasa. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta roƙi fasinjojin da ke amfani da jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna da su ƙara haƙuri, tana mai cewa tsaikon da ake fuskanta a ayyukan jirgin na wucin gadi ne. Daraktan hukumar Dr. Kayode Opeifa shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata biyu bayan koke-koken jama'a kan raguwar yawan jigilar jiragen. Ya kara da cewa hanyar Abuja zuwa Kaduna na daga cikin yankunan da hukumar ke baiwa muhimmanci wajen jigila. Don haka ta damu ƙwarai da tsaikon da ake samu, kana kuma ya tabbatar da fasinjoji cewa nan ba da jimawa ba za a warware matsalolin. Har yanzu a Najeriya, gwamnan jihar Rivers da ke kudancin ƙasar Siminalayi Fubara ya sanar da ficewa daga jam'iyyar adawa ta PDP tare da komawa APC mai mulki. Fubara ya sanar da sauya shekar tasa ne yayin wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a gidan gwamnati da ke Fatakwal a ranar Talata.
Wannan mataki ya sanya shi cikin jerin gwamnonin da suka bar PDP a 'yan kwanakin nan, ciki har da gwamnan Delta da na Akwa Ibom da na Enugu da kuma gwamnan Bayelsa, waɗanda dukkaninsu suka koma APC a wata guguwa da ke nuna girgizar siyasa da ke sauya taswirar jam'iyyar kudu maso kudancin ƙasar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke shi ma ya fatali da jam'iyyar adawar ta PDP, amma shi ya koma jam'iyyar Accord ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 200,000 ne suka tsere daga gidajensu a cikin 'yan kwanakin nan sakamakon yadda 'yan tawayen M23 suka fara kutsawa cikin wani gari mai muhimmanci, duk da yarjejeniyar zaman lafiya da shugaban Congo da Rwanda suka rattaba wa hannu a Amurka a gaban shugaba Donald Trump. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
A wata sanarwa da ta fitar a Litinin ɗin nan, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 74 waɗanda akasarinsu fararen hula ne aka kashe, kana wasu 83 suna kwance a asibiti sakamakon raunuka da suka samu biyo bayan rikicin da ya ɓarke a cikin 'yan kwanakin nan. Jami'ai da mazauna yankin sun ce 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda suna ta matsowa zuwa garin Uvira da ke iyaka da Burundi, inda suke ba wa hammata iska da dakarun Congo da wasu 'yan ƙungiyar sa kai da ake kira Wazalendo a ƙauyukan da ke arewacin garin. A wannan Litinin, 'yan tawayen sun karɓe iko da garin Luvungi, kuma ana gwabza kazamin fada a ƙauyukan Sange da Kiliba. A ranar Alhamis da ta gabata, shugaban Amurka Donald Trump ya karɓi bakuncin shugabannin Congo da Rwanda, inda suka rattaba hannu a yarjejeniyar zaman lafiya a fadar White House, inda Trump ya yi kirarin cewa ya samu nasarar kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekaru 30 ana gwabzawa, wanda ya sanadin mutuwar miliyoyin mutane.
Bayanai daga birnin Dar es Salaam na Tanzania na cewa abubuwa sun tsaya cik bayan da 'yan sanda da sojoji suka mamaye manyan hanyoyi domin hana zanga-zangar adawa da gwamnati a ranar 'yancin kai ta ƙasar. Masu shirya zanga-zangar sun ce an yi nufin nuna adawa da yadda gwamnati ke tafiyar da al'amura da kuma matsin lamba ga 'yan adawa. Ƙwararru kan harkokin kare hakkin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kiyasta cewa akalla mutane 700 ne suka kashe, wato aka kashe ba bisa ƙa'ida ba a rikice-rikicen bayan zaɓe, yayin da shugabannin adawa na Tanzania ke cewa adadin ya zarta mutane 1,000. To sai dai a jawabinta na baya-bayan nan, shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan ta ce wannan zanga-zanga wani ƙulli ne na masu adawa wadda suka yi fatan ta kai ga hamɓarar da mulkinta. 'Yan majalisar dokokin Faransa sun amince da kasafin kuɗin da ya shafi haƙoƙin ma'aikata, lamarin da ya sassauta rikicin siyasar da Firaministan ƙasar Sebastien Lecornu ke fuskanta. Ganin nan da ƙarshen wannan shekara yake neman su amince da kasafin kuɗin ƙasar na shekara mai zuwa. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
'Yan majalisar sun kwashe sa'o'i suna tafka muhawara a tsakaninsu kafin kaɗa ƙuri'a a kan ƙudurin a jiya Talata, kwanaki kaɗan bayan amincewa da dokar ɓangaren haraji. Ƙudurin da ya samu amincewar 'yan majalisar ne ta hanyar samun ƙuri'u 247 kan 234, lamarin da ya sanya a yanzu aka tura shi gaban majalisar dattawar ƙasar don ita ma ta amince da shi. A jajibarin kaɗa ƙuri'ar, shugaban jam'iyyar gurguzu Olivier Faure ya ce jam'iyyarsa za ta iya mara baya ga ƙudurin bayan cimma matsaya, ciki har da dakatar da sauye-sauyen fansho na shugaba Macron na shekarar 2023 har zuwa bayan zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a shekarar 2027. Su kuwa ɓangaren masu ra'ayin mazan jiya da ke da ƙawance da gwamnati, barazanar ƙauracewa kaɗa ƙuri'a suka yi a lokacin muhawarar. Sun ce Firaminista Lecornu baya da hujjar sadaukar da sauye-sauyen fansho da kuma ƙara haraji don kawai ya gamsar da masu ra'ayin gurguzu.
Ƙungiyar Hamas ta yi gargaɗin cewa za ta iya jinkirta shiga mataki na biyu na zaman yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza matuƙar Isra'ila bata dakatar da har-haren da take ci gaba da aikawa a yankin ba. A cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar, ta jaddada cewa mataki na gaba na yarjejeniyar ba zai yiwu ba muddin Isra'ila na ci gaba da karya ka'idojin tsagaita wutar, inda ta buƙaci manyan masu shiga tsakani da su tsananta matsin lamba kan Isra'ila domin kiyaye yarjejeniyar wadda aka tsara ta. Tsagaita wutar da Amurka ta ɗauki nauyinta, wadda ta fara aiki tun 10 ga watan Oktoba, ta dakatar da yaƙin da ya barke a tsakanin Hamas da Isra'ila a 7 ga watan Oktoban 2023. Lokaci ne na labarin wasanni, ga Kamis Sale ya sake dawowa.
Rukayya, barka da wannan lokaci.
Barkanka da hantsi.
To, a ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar lashe kofin nahiyar Afirka AFCON da za a fara nan da rana 21 ga wannan wata, kwana 11 kenan.
Haka.
To al'amura na ci gaba da bayyana musamman ga tawagar Super Eagles ta Najeriya, wacce ake sa ran da kowane lokaci daga yanzu, daga dai yau zuwa gobe ne ake sa ran mai horza ita wannan tawaga Eric Chelle ya fitar da jerin sunayen 'yan wasa 28 da za su a wannan gasa.
waɗanda su wakilci Najeriya
To sai dai kin san ajiya wani labari ya ɓulla cewa hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF na ta riƙe masa kuɗaɗen albashinsa na tsawon watanni 3 da kuma wasu alawus alawus da ya kamata a ce an biya sa. To kawo yanzu dai wani babban jami'a a hukumar ƙwallon ƙafan ta Najeriya ya bayyana wa ɗaya daga cikin manyan jaridun ƙasar cewa a shirye-shirye sun yi nisa wajen biyan wannan mai horaswa kuɗinsa da ake bi don ganin cewa ba a samu wani tasgaro a
Najeriya mai abin ban mamaki, wato albashi da haƙoƙin mutum ma sai an yi dogon shirye-shirye.
Sosai kuwa. To ya biyan sa kuɗinsa, kuma ai a baya ma shi wato shi mai horaswan su hukumar ce suka bi mai horaswan bashi domin sun biya shi albashin wata 2 gabanin lokacin da ya kamata a biya shi. A wata hira da aka yi da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta shugaban hukumar kula da wasanni ta Najeriya, Malam Shehu Dikko, a watan Mayun da ya gabata ya bayyana cewa sun shirya, wato sun biya dan mai horaswan kuɗaɗensa ne har zuwa watan Oktoba don tabbatar da cewar ƙasar ta samu gurbin zuwa gasar lashe kofin duniya a wasannin sharan fage.
Amma sai dai hukunta shi suke yi wataƙila saboda buri bai cika ba, shi yasa aka riƙe albashinsa.
Amma yanzu sun ce za a saka masa duka haƙoƙinsa. A yanzu dai babban aikin da ke gaban shi wannan mai horaswa shine lashe gasar AFCON da ake tunkara, ganin yadda ya kasa taimakawa ita tawagar ta Najeriya samun gurbi a gasar lashe kofin duniya. A yau ne dai ake buɗe sansanin horas da 'yan wasan Super Eagles ɗin a ƙasar muka faɗa don fitar da jerin 'yan wasan da za su wakilci ƙasar a wannan gasa. Idan ba a manta ba, a gasar da aka yi a ƙasar Ivory Coast, Najeriya ta kai wasan ƙarshe, sai dai ta yi rashin nasara a hannun Ivory Coast wacce ta karɓi bakuncin gasar da ci 2-1 a wasan ƙarshe da suka fafata. To Rukayya, daga matun tawagar Najeriya bari mu leƙa gasar lashe kofin zakarin nahiyar Turai wacce muka faro a baya. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya ce da a ce shi ne ya samu yake jagorancin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kakar da ta gabata, yadda ƙungiyar ta yi ta kwanga bakon baya. To da fa a cikin watanni 6 na fara wannan kaka ya tabbatar da cewa da ƙungiyar ta sallame shi. To hakan kuwa ya biyo bayan yadda ƙungiyar a yanzu ita ma ba ta kataɓus ganin yadda jagorancin sabon mai horar da ita Xabi Alonso ke tafiyar hawainiya.
To ai na ji kamar akwai raɗi-raɗin cewa shi ma
wasan ana ganin cewa daga wannan wasa in har bai samu nasara ba to zai haɗa inasa inasa a yi adabu da ita wannan ƙungiya. To za mu jira mu ga yadda za ta kaya tsakanin Real Madrid din da Manchester City, ganin cewa waɗannan kungiyoyi a kakar bana dai su ma dai ba kamar yadda aka saba ganin su ba.
Kwarai da gaske, to an gaishe ka misali.